Abin da za ka gani, wato siyasa ra'ayi, ko ba haka ba? Kuma na biyunsa, a cikin jihohi 36 hada FCT, kaga APC tana da kusan 32. Ba wai kai ne kawai za ta ja tirela ba, jiki ma tana da amfani.
Haka.
In har ma kai kawai an kai za ta yi amfani kawai ba tare da jiki ba, to a nuna mana ya zai iya ci abinci, me ya zai iya wanke ma fuska a jikinta, ashe da hannu da kaza, ko ba haka ba? To APC sun manta cewa sun yi kuskure da irin wannan abin. Misali ma in ce a wannan shi Tinubu abin da yana yi, yana so ya tsaya shi ne ɗaya ɗan takara, kuma yawancin yan adawa ba su gane ba. Ɗaya shi da ya kamata su haɗa kawo kansu. In su haɗa kawo kansu, ina ganin su yi tasiri. Ai al'umma da talakawa da masu zaɓe, ba gwamnoni ba ne masu zaɓe. Ɗaya shi ne. Amma har ma sun haɗa kawo kansu, kamar Peter Obi, in ya fito a president, jiya mun je mun karɓe shi a NDC, shi da Kwankwaso. In har ma Peter Obi ya tsaya as a president, Kwankwaso ya tsaya as a vice president, to kaga state biyar nasu can da South South za su ba shi zaɓe kuri'a. To kaga ya kawo ma shi Tinubu ta'adi. Nan arewa gaba ɗaya za Kwankwaso zai lashe don shi nasu ma vice president. Kamun ka ankara an yada shi a
Kana nufin cewa Kwankwaso zai kwashe jihar Kano da sauran jihohin arewa maso yamma da na maso gabashin Najeriya?
Kwarai da gaskiya, shi dan arewa.
Amma wani hujja kake da ita da ka ba da wannan jadawali?
Analysis ɗin gashi nan kusa.
To.
Ai ba kai ba ne masu ba mai amfani a jiki. Jiki ma suna da amfani.
So kai a ganin ka waɗannan 'yan takara za su iya taɓaka wani abu har za su iya fuskantar jam'iyyar ku da kuma jam'iyyar adawa da sauran jam'iyyar adawa ko kuma jam'iyya mai riƙe da ragaman mulki?
Kuriyar sa da nawa ne? 8,000 da miliyan 8 da wani abu ya ci. Peter Obi yana da miliyan 6 da wani abu. Shi Kwankwaso yana da miliyan 1 da wani abu. To ka gaya mun, har ma Peter Obi ya tsaya, jihohinsa gaba ɗaya har da South South zai ƙwace. A Lagos ma zai ci. A Abuja zai ci. A Kano zai ci. To ka nuna mun cewa yadda ba za mu samu kuri'ar ci. That is the only thing. Har ma Obi tare da Kwankwaso sun fita vice president, chairman, president and vice president. Wallahi tallahi Tinubu ba zai kai tasiri, zai tasiri.
To ko da ke dai Alhaji Tanko Bukar Goza, ban san hujjojin da ka dogara da su masu ƙarfi haka har kake ganin cewa za ku yi, amma ba a ganin cewa da an tsaya a cikin ADC din ne an haɗa ƙarfi da ƙarfe guda za ku iya baiwa Tinubu tsoro?
Ai an riga sun Tinubu ya sa kansa a cikin ADC. Kansa ne ya riga ya saka. To mu ba ma son kansa ta kashe. Shi ne muka fita muka koma NDC inda za mu tashi. Kuma bari in gaya maka, this afternoon around 2 o'clock, muna da 9.8 million members wanda suka yi e-registration. And
Na membership kenan, na wakilan jam'iyya kenan, mambobin jam'iyya kenan.
Kwarai da gaskiya.
Kuma kun tabbatar cewa suna da ƙuri'a, sun yi ƙuri'a na zaɓe?
Kwarai da gaske suna da.
Kuma kun tabbatar cewa ku ne za su zaɓa?
An baka da kuri'an zaɓe, ai ba za ka yi kai registration ba. Ba za ka ba baka option ba.
Kuma kun tabbatar dukansu za su ba ku ƙuri'a?
Insha Allah. Bari in gaya maka, a national headquarter na abun nan yau muka yi congress. Ni da state treasurer, ko ba haka ba? Da ya tukuna a nan Abuja. Ba mu Ga yadda aka yi tururuwa zuwa jam'iyya haka, tun ina siyasa ba taɓa gani ba yadda ake tururuwa zuwa NDC a zo a yi registration. Wallahi shi yau.
Wasu suna faɗin wannan tururuwan da aka gani cewa halin da al'umma suke ciki ne na rashin na talauci da mutuwar zuciya ya sanya suka kasa haƙuri, suka rugo, kila ko za a samu ɗan sanyi a jam'iyyar NDC ɗin da kake magana yanzu. Wai ba wai ainihin ba wai tururuwa ne na Allah da Annabi ba, a'a, wahala suka sha, kuma aka ce wanda ruwa ya ciwo ko takobi ka miƙo zai kama.
Ai wato abin da ina so ka gane, wannan sabon jam'iyya ce ɗaya, biyunta ba kuɗi ake bayarwa ba. Uku, mutane da kuɗinsu za su biya transportation daga Gwagwalada zuwa nan, daga Abaji zuwa nan, daga Sokoto zuwa nan, daga Birnin Kebbi zuwa nan, don ko su hallari wannan jam'iyya, su shiga wannan jam'iyya. A 36 states wannan duk ba wanda ba ma da structure, duk muna da structure. Kuma an gama yin komai.
Har ma an ci zaɓen ko?
Insha Allah, insha Allah.
Tanko Bukar Gwoza, yadda kake da ƙarfin hali da ƙarfin zuciya ɗin nan, na san cewa wai an ce makaho in ka ji an ce yana a yi wasan jifa ya taka dutse. Ina jin dai akwai abin da ka taka.
Ai abin da muka taka shi ne ina gaya maka. A sabon jam'iyya kana da 9.300. Eh?
Eh.
9 point.
To.
Sabon jam'iyya ba a gama registration ɗin ba. Ai ka ji zaɓe. Kuma an baka da wannan, an baka da voter card. Wannan registration, e-registration ɗin bari ma a rasa ka.
To,
Shi ka sa information.
Ban sani ba, kila Tanko Bukar Gwoza, kila kuma ba za ku yi haɗaka da jam'iyya ba, ganin ita jam'iyya mai riƙe da gwamnati ita salanta shine ta jawo gwamnoni zuwa cikinta, ta zaɓo duk wani jigo zuwa cikinta domin ya zo ya mara mata baya. Kuma akwai ƙungiyoyi da na ga suna ta fitowa suna tabbatar da cewa za su ba da goyon baya 100% ga Bola. Ba ma maganar gwamnoni ake ba, tunda su gwamnoni ma suna da hujja. An babu shugaban ƙasan da ya tura ma gwamnoni kuɗi zuwa jihohi irin Ahmed Bola Tinubu. Shi kanshi ma ya sha musu gori cewa ya kamata su fito su taya shi yaƙin mai masu, su bari ana su kansa shi kadai. Ya kamata wannan kuɗin da ake ba su zo su fito su yi mutane aiki. Don haka kenan za a ce ya zama dole a kansu, ya zama wajibi a kansu su ba shi goyon baya domin tabbatar da ganin cewar ya kai bantansa. Amma kuma ko kuma ban sani ba, shin kuna ƙoƙarin yin irin wannan haɗaka, haɗin gwiwa, samun wasu da su kuma a yi haɗaka ko maja da ake cewa? Dan na san cewa akwai shekara ɗaya ta 2015 ko da 14 zan ce, kafin 15 ɗin, sai da aka yi haɗaka, aka yi jam'iyyun haɗaka, aka yi maja kafin Buhari ya kai bantansa. Kuma kai kanka ka faɗa a jam'iyyar APC ɗin ma, a lokacin da shugaban jam'iyyar na da, wato Adamu Abdullahi, ke mata shugabanci, ga ƙoƙarin da aka yi a hana Bola Ahmed Tinubu tsayawa. Amma kuma da ikon Allah, tunda Allah ya riga ya rubuta cewa shine zai zama shugaban kasa, aka samu hanyoyi, aka haɗa kai, aka haɗa gemu da gemu, aka ba shi ƙuri'a ya ci zaɓe. A musamman ma daga jihohinsa aka ba shi wajen miliyan 5, daga nan arewaci aka ba shi wajen miliyan 8, ya ci wannan zaɓe. To ban san kai kuma wani
Ban gane ba, ban gane ba.
Sai ka faɗa. Ba gane ba me? Ne ba gane ba?
A jihar Lagos.
Jihohinsa. A jihohinsa, jihohin kudu maso yamma.
Gaba
Shi ya samu miliyan 5 ɗin.
A ina ya samu miliyan 5? Mu ne mu arewa muka bashi.
A shi yasa na ce kun bashi miliyan 8.
A to, mun bashi 8.
Eh.
To, ai mu da muka zaɓe shi.
Kaga a ce abin na haɗaka ne, abin nan ba wai ɓangare guda ba ne kawai.
Saurare ne ka ji mana.
To.
Gwamnonin nan a cikin 32 nan masu da suke. Wanda suke son sa don Allah shi ɗin ne, ba don kuɗin sa ba, bai wuce mutane gwamnoni guda 10.
10 cikin, to sauran suna wani ɓangare ne? Ina?
A'a, ai in zaɓe ta zo za ka ga tabargaza. Babu wani mutum da yana zaune ya
Na fahimta.
To, ba gwamnan da zai yadda ya gani a zo gidansa a yi mar zane babu tsayawa, a tuɓe mar riga a mai zane, jini yana fita, a shekara ba zai taɓa. Jihohin arewa nan gaba ɗaya kuma haka ne. To, kan ga yadda za a yi zaɓe, ta yaya zai ci zaɓen? Ba yadda zai ci zaɓe.
To.
Insha Allah.
To, kowa ma yana ji, yan jam'iyyar APC ma ga wani a zauren mu, shi ma insha Allah mu yake cewa.
A'a, ya je wani lungu a nan Abuja ya ce wai APC ya ga in bai samu dangon ba zai sha jifa.
A'a, na mene? Ba kowa da ra'ayinsa ba?
A'a, wallahi wahalar da jama'a suke ciki da insecurity da ake ciki, wallahi shi ya sha jifa.